Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 22 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce fa'idodin kulle kashi na ɗaya. Fa'idodin kulle kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta Fari Sura 22 aya 1 zuwa 2. Samaila ta Fari Sura 22 aya 1 zuwa 2. Dauda kuwa ya tashi daga can ya tsere zuwa kogon Adulam, da ‘yan uwansa da mutanen gidan mahaifinsa suka ji labari, suka gangara wurinsa. Duk wanda yake cikin wahala da wanda ake binsa bashi da wanda bai gamsu ba, sai suka taru a wurinsa, ya zama shugabansu, suna tare da shi wajen mutum 400. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa da aka ba mu tana daga Zabura Sura 27 aya 5. Ayar hada cewa na daga Zabura Sura 27 aya 5. Gama a lokacin wahala zai ɓoye ni a cikin rumfarsa, a kuma cikin asirince na alfarwarsa za ya ɓoye ni, zai ɗora ni a kan dutse. Zabura Sura 27 aya 5. Zabura Sura 27 aya 5. Gama a lokacin wahala zai ɓoye ni a cikin rumfarsa, a cikin asircensa na alfarwarsa za ya ɓoye ni, zai ɗora ni a kan dutse. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, fa'idodin kulle kashi na ɗaya, fa'idodin kulle kashi na ɗaya. Idan aka ce fa'idodi, ana nufin abin da mutum zai mora. Menene kulle? Kulle mun san kaman matan Hausawa ba sa fita, suna nan a rufe. Don haka kulle shine duk wani halin da zai sa mutum bai iya fita ba. Kaunataccen Ubangiji, darasi ɗaya ko kuma fa'idodin kulle, wato abin da za a koya ko kuma abin da za a mora daga kullewa, ita ce damar haɓakar ɓuyayyar iyawa ta mutum, wato akwai iyawa wanda Allah ya saka cikin kowane halittansa. A lokacin kulle ne akan samu zarafi domin a ga cewa an binciko wannan iyawar kuma ta bayyanu. Yunkurin da ake yi na ayyukan ‘yan adam na yau da kullum yakan hana mu damar yin bimbini da kuma damar morar girman ruhaniya. Wato shiga da fita na kullayomi, juye-juye da hargatsi yakan hana mu mu kimsa hankalinmu mu zauna mu ji menene Ubangiji ke faɗi. Kai wa'yansunmu ma har ma zuwa binciken littafi ban ma iya mu yi ba. Idan ba domin kulle da Dauda ya sha ba, da yake gujewa rantsatsen makiyinsa wato Sarki Saul, in ba domin wannan kulle da ya fuskanta ba, da ba zai iya haɓaka hakkin shugabancinsa ba, kuma ya samar da manyan mayaka daga waɗanda aka wulakanta, da kuma waɗanda suke bakin ciki, har ma da waɗanda suke da rashin gamsuwa. Samarin Isra'ila waɗanda suka kafa nasa rundunar soja ta farko. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine za mu ga cewa bisa ga harin da magabcin Dauda yake kai masa, ya sa shi Dauda ya gudu ya je ya fake a cikin wani kogon dutse da ake kira Adulam. Wannan kuma ya jawo kan mutane waɗanda su ma suna fuskantar kalubalai daban-daban suka zo suka kewaye shi. To, a lokacin nan maimakon Dauda ya zauna yana kallon su, babu, sai ya shirya su duka suka zama sojoji, yana musu horo, yana koyar da su a abin da ya kamata su koya. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda yake cikin wahala, da wanda ake bi bashi, da wanda bai gamsu ba, sai suka taru a wurinsa, wato wurin Dauda, ya zama shugabansu, yana tare da su mutum wajen 400. Za mu ga wannan a cikin Samaila ta Fari Sura 22 aya 2. Samaila ta Fari Sura 22 aya 2. Kaunataccen Ubangiji, sakamakon kulle da Dauda ya yi a cikin kogon Adulam Ya bayyana a cikin labarin mutanen da ake ɗauka a matsayin ‘yan iska, waɗanda suka zama jarumai masu ƙarfi a cikin sojojinsa. Wato, kaunataccen Ubangiji, ko da yake ana ga kaman Dauda ya tara ‘yan iska ne, amma a ƙarshe mun ga cewa taron nan su suka zama jaruman sojoji na Dauda, kamar yadda aka rubuta a cikin Samaila ta biyu Sura 23, Samaila ta biyu Sura 23 gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikinsu, wato misalin ɗaya daga cikin waɗannan jarumai, shi ne wannan ɗan Dodo, ɗan Dodo wanda ake kwatanta shi haka. Bayansa kuma akwai Eleyazara ɗan Dodo, Ba'ahohiye, ya tashi ya buge Filistiyawa har hannunsa ya gaji, hannunsa kuma ya manne wa takobi. Ubangiji kuma ya ba da babban nasara a wannan ranan. Jama'a kuwa suka bi shi domin su yi ganima. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga wannan a cikin Samaila ta biyu Sura 23 aya 9 zuwa 10. Samaila ta biyu Sura 23 aya 9 zuwa 10. Mun ga cewa shi wannan mutumin Eleyazara ɗan Dodo ya kama takobi ya yi ta kashe mutane shi kaɗai, har ma ya hallakar da su, har ma jama'a kawai nasu shine su zo su ɗebi ganiman yaki. Irin waɗannan mutane ne Dauda ya tara su ya kuma fore su suka zama jarumai. Kaunataccen Ubangiji, lokacin kulle, ko da wani nau'i ne na kullen, wato abin nufi ko da wani irin kulle ne, domin kulle na nan daban-daban. Mun san kulle da muka shiga na korona, akwai kuma kulle wanda zai kama mutum domin rashin lafiya. Ubangiji ya ɗauke mana irin wannan. Akwai kai kulle ma wanda mutum zai kulle kansa domin tsoron laifi ko wani abin da an yi ko an ci bashi ne. Kulle suna nan da yawa daban-daban. Wani sa'in kuma kullen takan gabato ne sa'ilin da mutum ya samu kansa a wani ƙasa inda bai san kowa ba, bai san ko ina ba. Daga ya fuskanci aiki sai a dawo gida, ko kuma a fuskanci makaranta sai a dawo gida a yi kulle. Don haka ana cewa lokacin kulle, ko da wani nau'in kullen ne, ya kamata a yi amfani da shi ta yadda za a bayyana iyawar da ke cikinmu. Wato, lokacin nan zarafi ne, kaunataccen Ubangiji, domin mutum ya kinsa, ya fuskanci Ubangiji, ya kuma bincika ya ga menene zan iya yi, menene baiwar da Ubangiji ya bani wanda zan iya amfani da shi. Kaunataccen Ubangiji, wannan sako da kuke jinta a Hausa bisa ga kulle ne ta bullo, domin lokacin da muke fuskan kulle na ambaliyar korona, an ce mana babu zuwa majami'a sujada. Don haka ni da nike mai wa'azi ne, na yi tunani menene zan yi. Shikenan yadda na fara fassara kenan. Ina kallo, ina fassara, ina sa shi a na'ura, mutane su ma suna kallo suna ji cikin Hausa. Bai dakata nan ba, sai na ci gaba, na ce to me zai hana ni ma ina fassarar Abincin Yini na Buɗaɗɗen Sammai wanda shi Baba Adeboye ya rubuta? To hakan nan sai na shiga fassarar, ina yi da murya, ina yi a rubuce duka. Kaunataccen Ubangiji, Dauda bai zauna yana yin bakin ciki ba sa'ad da Sarki Saul yana fakonsa, amma ya yi amfani da lokacin kullen don haɓaka hazaka na soja tare da rundunar mutane waɗanda suka zama manyan hafsosinsa a ƙarshe. Ba abin mamaki ba ne yana da rundunan a shirye, saɓanin rundunan soja da ya gabace su. Mun tuna sojojin da suka gabaci sojan Dauda su ne sojojin Sha'ulu, su ne suka fuskanci Golayat suka kasa cin nasara.
Amma da Dauda ya karɓi sarauta a hannun Shawulu, ai ya riga ya shirya sojojinsa tun daga Adulam, don haka sai ta zama masa da sauƙi. Babu wani yaƙi da aka gaya mana aka gaggare Dauda a lokacin da yake mulki, domin mutane jarumai da ya tara kusan 400 da irin su ɗan dodo a tsakaninsu. Kaunataccen Ubangiji, a lokacin da kuke fuskantar gwadawa, ku nemi abin da Allah zai so ku yi, wato akwai lokaci da kaman ana cikin hamada ne, ba fita, sai ka ga mutum yana nan a laɓe yana kulle. To a wannan lokacin kada a shiga tunanin baƙin ciki ko kuma abin da ya faru, a'a, a nemi abin da Allah yake so a yi. Kuma zai ba mu mamaki cewa za mu bayyanu cikin ƙwazo, haka kuma mu yi abin a zo a gani. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, a kowane hali da mutum zai samu kansa, a roki Allah Maɗaukaki ya buɗe idanu ga darasun koyo, wato kowane hali da muka faɗa a ciki, mu tambayi Ubangiji, me yasa na shiga wannan hali? Menene abin da zan koya daga wannan hali? Menene kuma nasara da zan yi in fito da shi daga wannan hali? Haka kuma da zarafin da za a samu, a roki Ubangiji menene kuma zarafin da zan samu. Kamar yadda za mu ga labarin Yusufu, ya tashi daga zaman ɗan yari, wato fursuna, ya kuma zama wazirin Fir'auna, wato Prime Minister. Mun tuna labarin Yusufu idan muka duba Farawa Sura 40 har zuwa Farawa Sura 41, Farawa Sura 40 zuwa 41, za mu ga abin da ya faru da Yusufu. Yana cikin kulle irin kulle na gidan yari, amma daga kullen nan fitan Yusufu ya fita a matsayin wazirin Fir'auna ne. Mu san cewa a ƙasar Masar, Ba'isra'ile wanda magabci ne ga mutanen Masar har ya zama waziri. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta yayin da ko da wani hamada muke shiga, ko da wani hali muke fuskanta, ko da wani kulle muka shiga, Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da ganewa, ya kuma taimaka mana ya buɗe idanunmu domin mu ga menene za mu mora bisa wannan kulle. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka ba mu, matakin aiki an mai da hankalinmu, an ce mu yi biyayya a kowane lokaci na wahala ko tsanani, komin wahalan da muke fuskanta, komin tsanani mu yi biyayya. Mun tuna labarin shi Yusufu da muka samu misalinsa a gidan Fotifa, matan Fotifa ta yi masa sheri, sherin nan ya kai shi kurkuku. A gidan uban nasa, ‘yan uwansa sun tsane shi don shi mai faɗin gaskiya ne a kulla yomi. Amma duk da haka biyayya ya ci gaba yana yi har ƙarshe. A ƙarshe kuma mun ga cewa sakamakon shi ne ya zama wazirin Fir'auna. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon biyayya ko da cikin wani hali muke fuskanta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da littafin Lissafi ko littafin Kidaya Sura 32 zuwa 33. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, littafin Lissafi ko littafin Kidaya Sura 32 zuwa 33. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri. Mu fita mu mori wadatar Ubangiji Allah. Ko da me muke fuskanta, mu tuna cewa Allah yana tare da mu, ba zai yashe mu ba. Sai kuma gobe idan Allah Uba ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
Lord, we need you. You are the cry of my people.
Ba shakka Ubangiji muna bukatar ka, ka nuna mana kaddararmu, ka nuna mana hikima, ka nuna mana abin da zai taimaka mana mu yi rayuwar nasara.
Zakin Juda, Zakin Yahuda, muna ɗaukaka ka. Ba shakka.